Barkanku da ƙara kasancewa da mu a gidan talabijin ɗin namu na Jakadiyar Arewa TV. Haka zalika kuma a inda labaran namu ya sauka akan shahararren jarumin mawaƙin fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Umar M. Sharif. Umar M. Sharif wani shahararren jarumin mawaƙin fina-finan Hausa ne wanda likafarsa take ci gaba a koda yaushe, kuma yana daga cikin manya-manyan jigajigan mawaƙan Hausa. Kuma an haifi Umar M. Sharif ranar 10 ga watan Fabrairu shekara ta 1982 a ƙaramar hukumar Rigasa da ke jihar Kaduna. Ya yi kuma karatunsa ta firamare da kuma sakandire. Daga nan sai ya tafi makarantar gaba, wato ta gaba da sakandire, wacce ake kira da Shiksha Institution, inda ya difloma bayan ya gama karatu. Bayan ya gama karatunsa ne a 2017 sai ya tsinduma ya tsamo-tsamo a cikin harkar waƙa, inda ya fitar da waƙarsa ta farko mai suna Masoya, wacce ta jawo cece kuce a cikin masana'antar Kannywood. Wannan shine tushen shahararsa daga lokacin da ya shiga Kannywood zuwa yanzu. Jarumin ya fito a cikin fina-finai akalla kimanin 30 ko fiye tare da manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Muhammad Adam A. Zango, Nuhu Abdullahi, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sadau, Maryam Yahaya da dai sauransu. Ya kuma iske kyaututtuka da dama fagen waƙa da kuma jarumta irin ta fim. Fim ɗinsa na farko wato shine Mansur na jarumi Ali Nuhu. Sannan jarumin ya yi waƙoƙi kimanin 400 ko kuma fiye da haka. Umar M. Sharif ya yi waƙoƙin da suka yi fice suka yi shura a cikin mawaƙan fina-finan Hausa, inda ya saki wasu zafafan waƙoƙi kamar irin su Mudubin Dubawa, Masoya Maryama Sirrina, Rarrashi Fatima Ruwan Dare, Jinin Jikina, Babban Rana, Amarya, Gami da Ɓarauniya, Share Hawaye, Wata Riga, Ban Gudunki, Idan Kika Ce Ni Ne, Asiya, Asama'u, Fanan, wacce a yanzu ita ce ludayinta yake akan daho, da dai sauransu. Umar M. Sharif ya samu abin duniya mai tarin yawa game da harkar waƙa, ya kuma auri matarsa kyakkyawa mai suna Aisha M. Sharif. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV.